Yanzu kuwa sai shari'ar tuhumar yi wa ma'aiki ɓatanci da ake zargin shehin malami Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya aikata, laifukan da malamin ke cewar shi kariya yake bayarwa, kuma sam bai aikata wancan sabo da ake zargin ya aikata ba. Zaman baya dai lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun roƙi lamirin gayyato yuyar lauyoyi masu bari gizar lambar nan ta san a cikin shari'ar. Amma kuma a zaman na yau waɗancan manyan lauyoyi sun sake bayyana a gaban kotun, kuma ba a koma ta kan batun sarƙaƙiya da sukar da tsagin lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka yi musu ba, wanda a zaman baya an ɗage ne don yin ƙwarya-ƙwarya da hukunci akan halaccin tsayuwarsu a gaban kotun. A zaman yau dai lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun umarce shi da ya ja bakinsa ya gum tare da bijirewa duk wata tambaya da aka aiko masa akan wannan batu da sunan dai jin ba'asi. Hakan kuwa aka yi, domin malam dai bai ce ko bihin ba akan tuhume-tuhume guda huɗu da aka karanto masa a gaban wannan kotu, waɗanda dukkaninsu sun shafi zargin ɓatanci ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ake zargin yayi a cikin karatunsa na littafin Joful Fara. Malam dai bai ce ta tafar balle ta ƙone. Haka aka ringa karantowa yana yin gum. A nan ne jagoran lauyoyin gwamnati Barista Sirajo Sa'ida San ya ce tunda malam ya yi shiru, to suna roƙon kotu ta aika asibitin masu rangwamen hankali da a duba ko malam kalau yake. Daga nan ne mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarkiola ya yi izini da aika da malam zuwa asibitin mahaukata na Dawanau don a duba a gano shin anya ma kalau yake. Haka kuma ya nemi a miƙa shi nan kusa asibitin Murtala gun likitan kunne shi ma a duba ko dai malam bai ji abin da ake faɗa ba. An kuma ɗage shari'ar zuwa ranar 16 ga watan da muke ciki. Barista Sale Bakaro shine jagoran lauyoyin Malam Abdul Jabbar, ya soki lamirin kotu, yana mai cewar za su ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotun jiha.
Tsarin shari'ar Najeriya shine kai da kai da awan kai ne zaka tabbatar bisa abin hanyar shaidu.
Yanzu mun ji kun ce
In ya ga dama ba zai ansa ba, saboda haka wannan abin da ya ba wani abu ba ne wanda ya saba ma doka.
Yanzu kun ce a baku kofin shari'a, me za ku?
Of course za mu tafi sama. Gaskiya za mu tafi babban kotun jihar Kano, High Court na Kano, saboda ya karya masa hakki ne ma tukunna na fundamental right na fair hearing.
Daga ɓangaren lauyoyin gwamnati kuwa, Farfesa Mamman Lawan Yusuf Farisan ya ce kotu tana kan gwadabe na gari.
Duk wanda aka karanta ma tuhume-tuhumensa ya yi shiru bai ansa ba, to abin da za a yi na gaba shine a yi umarnin cewa a bincika kwakwalwarsa a ga shin yana da hankali cikakke ko kuma a'a yana da taɓin hankali ne, shin yana ji ko baya ji, a ji a bincika kunnensa. To waɗannan abubuwan su ne guda biyu da muka roƙa kotu ta sa a yi. Idan an ce yana da taɓin hankali, to shi ma akwai abin da doka ta tanada. In lafiyar salau yana da cikakken hankali, akwai abin da doka ta tanada. Yana ji ko baya ji, duka in an dawo rahoton da aka kawo daga likitoci shi zai ba da hasken abin da za a ɗora a kai.
Farfesa Mamman Lawan Yusufari kenan da ya magana a madadin lauyoyin gwamnati. To wannan kenan. Masu sauraro.